Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanun labarai.
To Hauwa, wani babban jami'in Isra'ila ya ce yana sa ran yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza zai ci gaba har zuwa ƙarshen shekara. Wata motar safa ɗauke da fasinja da ke gudu a wata babbar hanya ta faɗa wani kwazazzabo a kudu maso yammacin ƙasar Pakistan, inda ta kashe akalla mutane 28 tare da jikkata 20. Ma'aikatar Baitulmanin Amurka ta yi alkawarin sanya tsauraran takunkumai ga Rasha.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za ku ji cewa babbar kotun tarayya a Abuja, Najeriya ta saki shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore, Bello Bodejo.
Ofishin babban loya na ƙasa ya ce sun ƙara bincikensu, ba su gamsu da laifukan da suke ake tuhumansa ba.
Muna kuma tafa da rahoto na musamman da ya ƙunshi shawarar da asusun ba da lamuni na duniya, wato IMF, ya ba Najeriya cewa yawan haraji a ƙasashe masu arzikin albarkatun ƙasa kamar Najeriya na iya haifar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. To sai dai da shike an ce mai ɗaki shi sai inda ruwa ke zuba, wasu 'yan Najeriya sun koka akan irin tatsar da ake musu iri daban-daban na haraji.
Ka ɗauko kaya daga Lagos, in ba da misali, zuwa Abuja, akwai checking point sama da 25. Akwai checking point ɗin da kamin ka kawo Abuja suna iya muka tara ta 100,000 har guda uku.
Sai a kasance da mu cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafe da shirin Domin Iyali tare da Grace Alheri Abdu. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani babban jami'in Isra'ila ya ce yana sa ran yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza zai ci gaba har zuwa ƙarshen shekara, yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen neman a tsagaita wuta. Mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa a Isra'ila, Tzachi Hanegbi, ya shaidawa wani gidan rediyo a ranar Laraba cewa muna iya samun ƙarin watanni 7 na faɗa domin ƙarfafa nasararmu da kuma cimma abin da muka ayyana a matsayin lalata ƙarfin ƙungiyar Hamas da ƙarfin soji. Yayin wata ziyara zuwa Moldova, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Isra'ila na buƙatar ta shirya yadda za ta tafiyar da al'amura bayan yaƙin ba tare da ɓata lokaci ba, kuma rashin irin wannan shiri na iya haifar da rudani. Blinken ya ƙara da cewa ina ganin wannan yana jaddada wajabcin samun wani shiri na gaba, domin idan babu wani shiri na gobe, ba a san me zai faru gobe ba. Blinken ya shaida wa manema labarai, idan ba haka ba Hamas za ta kasance a kan karagar mulki wanda ba za a amince da shi ba, ko kuma idan ba haka ba za mu samu rudani, rashin bin doka da oda. Jami'ai sun ce wata motar safa ɗauke da fasinja da ke gudu a wata babbar hanya ta fada wani kwazazzabo a kudu maso yammacin ƙasar Pakistan, inda ta kashe akalla mutane 28 tare da jikkata 20. Wasu hotuna daga kafafen yada labaran ƙasar sun nuna tarkacen motar a can ƙasar ramin. 'Yan sanda sun ce kwatsam direban ya kasa sarrafa motar a garin Washuk yayin da motar safa ɗin ke tafiya tsakanin Turbat da Quetta a lardin Baluchistan da safiyar ranar Laraba. Direban motar na daga cikin waɗanda suka mutu. 'Yan sanda kuma na ci gaba da ƙoƙarin tattara bayanai daga waɗanda suka jikkata, kuma suna ci gaba da ƙoƙarin gano musabbabin haɗarin. Wasu da suka jikkata suna cikin mawuyacin hali. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mataimakin sakatariyar Baitulmanin Amurka Wally Adeyemo ya isa Kyiv a ranar Laraba domin ganawa da jami'an Ukraine don tattaunawa kan tsauraran takunkumai kan Rasha da kuma samar da tallafin kuɗi ga Ukraine. Ya ce Amurka na shirin ɗaukar ƙarin matakan matsin lamba kan tattalin arzikin Rasha. Tattalin arzikin Rasha ya zama tattalin arziki na lokacin yaƙi, inda kowace hanyar samar da kayayyaki da masana'antu a yanzu suka mayar da hankali wajen kera makamai don yin fada a yaƙin da suka zaɓa da mamaye Ukraine. Adeyemo ya faɗa a ranar Laraba a babban birnin Ukraine. Muna buƙatar yin duk abin da za mu iya don maganin hakan. Adeyemo ya ce babban abin da baitulmanin ya sa a gaba shine rage samun kuɗaɗen shiga na Rasha na hana Rasha samun kayayyaki da take buƙata domin tallafawa sansanin masana'antun tsaronta, ciki har da kayayyakin da take samu daga ƙasar Sin.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu shiga birnin Abuja, babban birnin Najeriya, inda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Nasiru Adamu El Hikaya, ya shaida mana sakin shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore, Bello Bodejo, da wata babbar kotun tarayya ta yi bayan ya shafa watanni 5 a tsare, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Min mi wala haala ɗuɗuka ɗo kawai illa ka mi hokkay Fulɓe duroɓe muñal e baƙin ciki e ɓatar rai ɗum ɓe pukkodi e Fulɓe e na'i maɓɓe.
Mukarraban Bello Bodejo sun yi dafifi a kotun don tsammanin samun beli ko ma sake shi bayan nuna alamun kawo ƙarshen shari'ar tun a ranar Litinin. Rundunar sojin ta miƙa ragamar shari'ar ga ofishin ministan shari'a Lateef Fagbemi, wanda ya janye daga shari'ar bayan kammala bincike. Baya ga bayanai a gaban kotu, ba a samu ƙarin haske daga ɓangaren gwamnati ba. Shirin Muhammad da ke cikin lauyoyin Bodejo ya ce an sake Bodejon ba da ginda wani sharaɗi ba.
Ofishin babban loya na ƙasa ya ce sun ƙara bincikensu, sun gamsu da cewa ba su gamsu da laifukan da suke ake tuhumansa ba, saboda haka da kansu sun yi bincike kuma sun sallame shi kan tuhumar da ake mishi. Shine abin da ya faru. Mu kuma babu abin da za mu ce sai mu yi godiya ga ofisin Attorney General da shugaban ƙasa da sojoji da DSS cewa mu an mana adalci. Dama abin da ake tsammani talakan ƙasa ya samu shine adalci. To kuma alhamdulillah mun samu abin da muke buƙata. Kotu ta yi a ofishinsu daga can sun yi bincike, sun ga babu matsala kuma sun sallame shi cikin yardan Allah. Muna godiya matuƙa.
Sakataren ƙungiyar ta Kautal Hore, Injiniya Sale Alhassan, ya ce binciken ya wanke Bodejo daga zargin wuce gona da iri ko ma tuhumar ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci.
Don wannan jarrabawan da muka samu ba zai kawo mana kasa a gwiwa ba, ba zai hana mu ci gaba da gwagwarmaya na kare hakkokin da muradun makiyaya ba ko ina suke, ko ma kowaye ne abun zai dame shi. Don wannan kasanmu ne, muna da 'yanci mu yi walwala kamar yadda kowane ɗan kasa yake da shi.
Jigon ƙungiyar, shugabanta na Arewa ta Tsakiya, Alhaji Gidado Bebeji, ya ce za su ci gaba da bin doka da oda kamar yadda Bodejo ke jagorantar ƙungiyar.
Ba magana wai ya sa wani runduna mai zaman kanta ba. Inda mai zaman kanta ne, to ba za a gaya ma gwamna ba. Kuma ba za a samu hannun gwamna ciki ba, za a samu sojoji ba, za a samu DSS ba, sai mu yi shi kawai ba jami'an tsaro a ciki. Tare da su muka yi komi, ya je nan ya yi nan. Kuma wannan ƙungiyar da aka kafa na Normal Vigilante akwai rijistansa, sai da aka mata rijista tsaf kafin ta fara aiki a jihar Nasarawa.
Miyetti Allah Kautal Hore ta buƙaci 'yan ƙungiyar su mutunta doka da kuma kaucewa murna fiye da kima. Za a jira ga makomar ƙungiyar sintirin ta makiyaya, za ta ci gaba ne ko kuwa ta zama tarihi. Gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule ya nisanta kansa daga hannu wajen kafa ƙungiyar da aka kaddamar a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Adamu El Hikaya da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Muhammad ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Wani jirgi mara matuki na Amurka kira MQ-9 Reaper ya faɗo a ƙasar Yemen yayin da 'yan tawayen Hutu na ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa a kusa da tekun Maliya sakamakon yaƙin Isra'ila da Hamas. 'Yan tawayen Hutun sun fitar da wani faifan bidiyo a ranar Laraba, sun ce sun nuna yadda aka harba wa jirgin makami mai linzami daga sama a yankin hamadar Sahara na lardin Marib da ke tsakiyar ƙasar Yemen. Wannan shine karo na uku da irin haka take faruwa a wannan watan kaɗai. Wani jami'in tsaron Amurka da ya nemi a sake sunansa don tattaunawa kan lamuran leƙen asiri ya shaida kamfanin dillancin labaran AP cewa rundunar sojin saman Amurka ba ta yi asarar wani jirgin sama da ke aiki a ƙarƙashin rundunar tsakiya ta Amurka ba. Jami'in ya ƙi yin ƙarin haske. Ana kuma tsammanin hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA ta tura jirgi mara matuƙi a Yemen. Sai dai hukumar CIA ta ƙi cewa komai lokacin da kamfanin dillancin labaran AP ya tuntuɓe ta. Daga ƙarshe, dole ne a ɗauki matakin gaggawa don magance mummunan matsala da jama'a suka shiga a yankin Sahel ko kuma sauran ƙasashe su masu faɗa ciki, kuma hakan zai zama matsala ga duniya, kamar yadda wani jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a ranar Laraba.
Daraktan hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yammaci da tsakiyar Afirka, Abdurrauf Jinon Konde, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP a wata hira da ya yi a birnin Brussels na ƙasar Belgium cewa halin da ake ciki a ƙasashen Niger, Mali da Burkina Faso na barazanar fantsama zuwa ƙasashe makwabta. Ya ce ƙasashen tekun Gini, Togo, Benin, Ghana, Cote d'Ivoire sun riga sun shiga cikin mawuyacin hali saboda taɓarɓarewar rashin tsaro da kuma halin da ake ciki na jin ƙai wanda hakan yake a Murtaniya da Algeria.
Muhammad Hafiz Baballe ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai rahoto na musamman da ya duba yadda 'yan Najeriya ke kokawa da yawan tsugunna tashin haraji da ya kai su har iya wuya. Ga Zainab Babaji daga Jos a Najeriya.
Haraji wani ɓangare ne na tsarin tattalin arzikin ƙasa. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya ba da shawarar cewa yawan haraje-haraje a ƙasashe masu arzikin albarkatun ƙasa kamar Najeriya na iya haifar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa.
Muhammad Gatawa daga Sokoto. Ka ɗauko kaya daga Lagos, in ba da misali, zuwa Abuja, akwai checking point sama da 25. Akwai checking point ɗin da kamin ka kawo Abuja suna iya muka tara ta dubu ɗari ɗari har guda uku. Wasu kuma za su amshi 15,000 5,000. Wannan abun bakin ciki ne. To in muka zo mu kuma za mu haɗa lissahi kayayyakin da aka yi muna taron nan, ya yi muna taron miliyan 1 ga mota boxer. To in muka taho sai mun yi calculating din miliyan 1 nan yaƙin nan mu haɗa su mu saida ma talakawa. Ta yaya ne talakawa ba za su sha wahala ba?
Kamar sauran ƙasashen duniya, Najeriya na aiwatar da sabbin tsare-tsare na haraji, musamman ma tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya karɓi mulki a shekarar bara. Daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa a jihar Plateau, Madam Kanen Pam Horo, ta ce haraji na da babbar tasiri ga ci gaban ƙasa.
Zancen haraji mun san tana taimakawa gwamnati domin samun yawan kuɗi da za a biya buƙata da shi. Kin ga kamar smuggling, a shigo da kaya cikin Najeriya ba a kan ka'ida ba, ba takarda, a shigar da ko moto ko shinkafa. To irin wa'annan gwamnati tana dubawa sai ta toshe yadda za a iya shigo.
Ta yaya gwamnati za ta dawo da waɗansu matakan da zai kawo sauƙi ma talakan Najeriya?
Talakawan ƙasar nan su ne suke riƙe da wannan ƙasar. Mu masu ƙanana ƙananan mu ne muke riƙe da wannan ƙasar. Amma in kika duba, ina kamfani, ina kamfanin zanuwa, ina kamfanin haɗa motoci, ina kamfanin aluminium roof, ina kamfanin? Je Sharada Kano ki gani abin da ke faruwa. Amma yau kuma fa, yau babu. So wa'annan manya-manyan kamfanonin da ya kamata su ne suke suna biyan haraji, suke yin aiki, suke taimakawa mutane, ba su nan. Shi yasa gwamnati ya kamata ta sake dawo da irin wa'annan manyan-manyan kamfanoni.
Mai fashin baki kan lamura Mr. Jafet Philip ya ce sanya wakilai da za su samar da ci gaba wa al'umma na da matuƙar tasiri.
Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce rangwame na da ke kan man fetur ya tafi. To ana tunanin cewa idan aka ce rangwame za a samu kuɗi a asusun gwamnati da za a yi wasu abubuwa da zai taimaki rayuwar mutane, amma kash, hakan bai samu ba. Akwai tsari da gwamnati ta yi na karɓar haraji, kuma kafafin harajin nan suna da yawa. Za ki samu ana karɓa a matsayi na ƙaramin hukuma, ana karɓa a matsayi na jiha, ana karɓa a matsayi na gwamnatin tarayya. To harajin babu tsari.
Khadija Abdullahi, wata 'yar gwagwarmaya, ta ce har yanzu dai talaka bai gani a ƙasa ba.
Fanni uku ne zaki duba wahalar da ake ciki. Na farko akwai man fetur, wato fuel, akwai foodstuff, abincin da ake ci, sai kuma wutar lantarki. Wallahi tallahi da talaka zai samu rangwami ta abu uku nan, wala da komi yayi sauƙi. Gaskiya gwamnati ta duba ta da tallafi don talaka ya ji daɗi ya walwalar rayuwa.
Ƙarin kuɗin wutar lantarki ya janyo matuƙar tsadar rayuwa wa al'umma, wanda ya janyo ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta gudanar da zanga-zangar lumana don jan hankalin gwamnati ta rage kuɗin wutar. A zantawa ta da shi, shugaban hukumar rarraba wutar lantarki ta Jos, Injiniya Abdullahi Bello Muhammad, ya ce.
Dalilin ƙarin kuɗin wuta shine In aka duba yanayin ainihin kuɗin wuta da ya kamata ana biya, ba shi ne ake biya ba. Gwamnati dama tana sa tallafi a ciki over time. To tallafin yana ta ci gaba da girma, yana daɗa yin yawa. Ya yi yawan fiye da har da ya kai manzalin gwamnati ta fara gajiya da shi gaskiya.
Mr. Jafet Philip mai fashin baki ya karkare da jan hankalin 'yan Najeriya kansu hankaltu.
Ana gudanar da gwamnatin demokradiyya da ƙarfin al'umma ne, ba na wasu tsirara ba. Saboda haka dole 'yan Najeriya su tashi haikan su ba da gudunmawansu wurin zaɓen shugabanni adilai masu imani wa'yanda za su kawo tsare-tsare da za a yi amfani da arzikin ƙasa saboda al'umma.
Zainab Babaji daga Jos a Najeriya.
An gaida Zainab Babaji. Masu sauraro, kada dai a shafa'a, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. To madalla, yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a yau Alhamis ta ƙarshe a watan Mayu shekara ta 2024. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mu jingina batun cin zarafin iyali bayan lamarin na baya-bayan nan da ya faru a jihar Filato, inda wani ɗan sanda ya guntula hannun matarsa da adda. Bakin da muka gayyata da suka hada da Barista Nankus Nehemiah Kyaftu, sakatariyar ƙungiyar lauyoyi mata reshen jihar Filato, kuma membar hukumar mutunta bukatun jinsi ta jihar, da Nanker Dadon, jami'a a cibiyar CDC, sai kuma Fatima Yarima Garba, jami'ar aikin jinya. Wakiliyarmu Zainab Babaji ta tambayi Fatima ko tsoro ne ke sa ma'aurata, musamman ma mata da ake cin zarafinsa a gidan aure, su ki neman taimako, sai ta bayyana cewa.
Sosai sosai, musamman ma matanmu na Hausawa. Kin san yawanci tun da dama mun sani a addini namiji yana saman mace. To wani yana amfani da wannan daman sai ya cutar da ita. Bayan kuma ba haka ba ne, kana samanta ne na ka taimake ta kamar yar uwarka, ka riƙe ta kamar abokiyanka, ka yi tallafe ta kamar yadda ka haifa. To amma ba haka wasu mazan suke yi ba. Suna amfani da wannan daman ne suna cin mutuncin mata, suna ganin dole ki zauna da ni tun da yanzu a'a babanki ya riga ya bani ke, a'a babanki ma wata ya mutu a gidansa, in ta koma ma za a iya a kore ta a ce ba mu da wajenki. Su ma iyaye dole sai sun yi haƙuri da irin abubuwan da ake ma yaransu, su dinga ba su dama suna musu bayani. Wata kina zuwa gida a ce ki tafi ki tafi, kowa haƙuri yake yi. To wannan haƙurin ne ya kashe mata da yawa a cikin gidan mijinsu. Za ki ga yawanci masu hawan jini sun zo asibiti mata ne, ciwon siga mata ne, komai mata ne suka fi yawa, percentage din ya fi high na mata. To gaskiya za a
Idan iyaye suna taimakawa wajen cin zarafin nan kenan, tunda idan mace ta zo sai a ce a ki koma kowace.
Kina fara magana za a ce miki kowa haƙuri take yi, ki je ki ci gaba da haƙuri, ni ma haƙuri nake yi da babanki, ki je ki haƙuri. A'a, a bata kunnen jin damuwanta, wanda za a bata hakurin a bata, wanda za a ɗaukan mata hukunci a ɗaukan mata, shine zai ba da dama a rage wasu abubuwan daga cikin abin da ake ma mata.
Ana batun hukunci kuma ku ne ya kamata a ce kuna sa gaba. Kina ganin kamar ana hukunci wanda ya dace musamman ma maza waɗanda suke cin zarafin mata kuwa?
Wato matsalanmu a nan jihar Plateau shine yawancin lokaci wayannan matsalolin ba su zo su iso kotu, kaɗan ne suke ison kotu, because in aka kama namiji yanzu ya ma mata wani abu, can zaka ga matan ta zo tana roko, tana ce ku sake shi, ku yi haƙuri, mun riga mun shirya. To irin wannan halin yana kashe mana jiki ainu. In an tashi da zafi zafi za bi case din, sai su zo su ce, sai ka ga iyalai sun zo, sai ka ga mata ta zo ko mai gida, sai su ce ai sun shirya. Wani lokaci ma kuna neman su don su ba da shaida, ba za ku gan su ba, sai su bata muku. To wannan ya zama cikas ne sosai. Wani lokaci kuma kamun ku sani wayansu sun zagayo baya, sun biya kuɗi, sun yi wani abu dai ba za ka zo ka gane maganan ba. So kaɗan mutane kaɗan nan da suka san zafin kansu sai ka ga sun ce to sam sai mun tafi kotu, domin iya tafi kotu ɗin kuma dole za a yi hukunci, ko da shike shari'a yakan ɗauki lokaci, aka yi shi ne a hankali kafin nan a zo a gama. Kaɗan da muka ga aka yi su ɗin an yi su da kyau, amma yawancin lokaci wayannan matsalolin ba su a kai kotu.
Kuma banda haka, yawanci mu 'yan jarida, idan aka ce an kai kotu, daga ƙarshe ma sai ki ji mu ba mu sani ba, balle ma mu faɗi ma al'umma. Amma ana tabbatar da cewa an yi wannan hukuncin kuwa?
Eh, in an kai kotu tabbas.